Nan nake so na yi ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa rasuwar wannan mata da 'ya'yanta, wanda wasu tsinannu waɗanda Allah ya tsinewa albarka, waɗanda kullum muke addu'a mu ɗaga hannu mu tsine musu albarka, suka shiga suka kashe baiwar Allah da 'ya'yanmu da jikokinmu ba su ji ba, ba su gani ba, wanda wannan ya ɗau zazzafar ra'ayi ga al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Duk duniya ta yi Allah wadai da wannan, muna Allah wadai da waɗanda suka yi wannan abu. A maimakona da gwamnati da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, al'ummar musulmi, muna miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan bawan Allah Bashir Haruna. Muna addu'a Allah ya sassauta masa wannan zafi da yake zuciyarsa, Ubangiji Allah ya ɗauke mishi. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shigarsa aljanna, musamman saboda waɗannan yaya wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Muna sa rai in Allah ya yarda ranar gobe alkiyama za su tashi su ceci mahaifinsu daga wannan abin da ya faru. Muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano samar da ingancin wato tsaro na dukiyoyi da rayukan al'umma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka zauna muka yi nazari kuma muka yi addu'a kuma muka yanke hukunci. Ɗaya daga ciki shine ya zama wajibi duk abin da za mu yi komai zafinsa to mu yi mu ceto al'ummar jihar Kano daga taɓarɓarewar harkar tsaro, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kai da su kansu jami'an tsaron. Kuma muna gode wa Allah, 'yan kwanakin nan ba ku ga canji da jami'an tsaro ba, ba ku ga yadda ko shi wannan abin da aka yi. Na kira kwamishinan 'yan sanda, ina Abuja ana yi, na ce na baka awa 12 ka je duk inda mutanen nan da suka yi wannan ta'addi suke, sai ka fito mana da su. A awa 6 kwamishinan 'yan sanda ya kamo su, kaf ɗinsu ya kamo su. A da kuna zaton haka za ta faru? Ba sirri ba ne mai ƙarfi. Saboda haka muna ta'aziyya ga iyalan waɗannan 'yan uwa namu, kuma tuni mun je mun kai ta'aziyya, kuma mun yi alƙawarurruka wanda in Allah ya yarda tuni ma mun ce a kawo mana faso. Wani bawan Allah ya biya masa umra, muka ce mun gode, amma muna so mu raba ladan da al'ummar jihar Kano da shi baki ɗaya. To da haka mun yarda ya sai musu ya sai ma bawan Allah da wanda zai raka shi tikiti kawai, amma da masaukinsa da guzurinsa da cinsa da shansa in Allah da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka. Haka kuma in ya dawo aikin hajjin bana, shi ma da shi za a yi, ya je ya yi ibada, ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. Haka kuma za mu yi auren zawarawa. Ina ma so na amfani da wannan dama na yi kiran Kwamanda General na Hisba, don Allah don Annaba a gaggauta kawo mana mu yi auren zawara, wannan al'umma su amfana. Idan za mu yi auren zawarawa, za mu haɗa da shi, ko dai ya samo mana wata, saboda duk ɗan adam balagaggen mutum musulmi sai da yar'uwar zama. Mun gaya masa in ya samu natsuwa ya nemo mana abokiyar zama, mu ne za mu yi masa aure, mu yi mata kayan ɗaki, mu yi mata dukkan abin da ya kamata mu yi masa, mu ba da sadaki, mu kuma sai masa gida Mu sa kayan alatu na gidan kawai. Abin da muke so, in Allah ya shiga ciki da shi da matarsa. Idan kuma bai iya samu ba, muna nan a wannan tafiya da zawara mata da yawa wanda za mu iya baki 'yar arziki, 'yar arziki mai ibada, mai amana. Da wannan nake gode muku, musamman 'yan uwa. Muna fata za ku tafi da kwanciyar hankali da kuma zimmar cewa za ku ci gaba da taimako. Muna gode wa al'ummar jihar Kano. Na gode wa. Salamu alaikum wa rahmatullahi.